Thunder Blows Online TV.
Zan so mu ji ra'ayinka a matsayinka na kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara dangane da taron gangami da jam'iyyar adawa ta PDP ta shirya a jihar Zamfara da kuma abin da wannan taron gangami ya haifar.
Na zo ne in nuna baƙin cikinmu da damuwanmu bisa wannan zalunci da 'ya'yan jam'iyyar PDP suka yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan jiha. Da farko, kamar yadda ka sani, mu a jam'iyyance, a jam'iyyar APC, na farko dai ba mu shirya taro ba. Duk tarukanmu ma da muka tsara mu yi duka, saboda doka wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mai girma gwamna cewa yana exercising executive powers ɗin shi, ya ba da executive order idan akwai matsala ta tsaro, wanda ita matsala ta tsaro ta kau da ma duk wani abu tsari na siyasa ko na maganar kundi, ana iya jingine shi a wannan lokaci domin a tabbatar da cewa an samu al'umma maslaha na a kare dukiyoyinsu da rayukansu da jinenansu. Wanda wannan mai girma gwamna ya ba da wannan, aka zo dukkan jam'iyyun da ke takara, muna da jam'iyya 18 da ke takarar gwamna a jihar Zamfara. Jam'iyyu 17 suka yadda suka ɗage cewa a bari tun da sojoji, abin nan, jami'an tsaro, majalisar tsaro ta ƙoli ta jihar Zamfara, wadda ta ƙunshi dukkan wani mai ba da tsaro a kowane ɓangare, suka aminta da sa wannan doka cewa za su yi ƙoƙari su yi ayyuka a dazuzzuka da gefen tituna na wannan jiha, wanda ya sanadiyya aka rufe wasu hanyoyi, sannan aka rufe wasu ƙananan hukumomi domin tabbatar da cewa an kare jinainai da dukiyoyi da rayukan al'umma. Wanda su jam'iyyar PDP ba su ga haske a wannan ba, domin dama ba al'umma bace a gabansu, dama burinsu ya za a yi su ga sun kassara al'umma. Domin kai koda dokar ƙasa ta baka dama ka yi duk abin da ya kamata ka yi, to kai matsayinka na ɗan adam wanda kake da hankali, kake da 'yan uwa, kake da iyaye, kake da mata, kake da 'ya'ya, kake da ƙanne, kake da malamai, kake da wanda kake hulɗar kasuwanci da su, kake hulɗar siyasa da su, to idan aka ce wannan abu haɗari ne, to kada ka dibi kai biyan buƙatar ka kai dai. Ka diba idan wannan abu ya faru, to wa zai cimma, me zai faru? Wannan kuma abu da suka yi a tarihin siyasar jihar Zamfara sun kawo muna mugu-mugun illa a tarihin siyasar jihar Zamfara. Ba a taɓa siyasa a Zamfara ba sai dai a ce an sara ko an sa ice an buga ko an wani abu, amma a ce an yi amfani da bindiga an halbi mutane, kuma wani ya mutu, kuma wasu a kai su a asibiti, kuma a ce wai wannan mutane wai al'umma suke so su zo wai su yi gyara, wai rescue suka zo yi. Su wannan abu abun bakin ciki ne, abun damuwa. Wa'annan matasa ba su ji ba su gani ba, matasa ne waɗanda ke aikin share-share da ake na yeko, kuma akwai su a GRA, akwai su a Tudun Wada, akwai su a babban hanya, ko ina akwai su, an rarraba su inda suke ayyukan nan. To me ya laifin mutum don bai da ra'ayi da kai amma yana aikin shi, bai na ka halbe shi? Sai ka bari idan doka ma ne sai ku sa 'yan sanda su kama su in wani laifi suka yi.
in wani laifi su
Amma ka sa a halbi mutum, a kashe shi, a raunata su don kai buƙatar ka tafiya, to ina ganin babu babban zaluncin da ya kai irin wannan. Kuma duk ɗan siyasa da ke ƙoƙari ko kuma ya sa a halbi wani har ya ji daɗi, to ina tabbata maka ba zai gama lahiya ba. Ya daina ganin ya ɗauki ɗiyan shi ko yan shi ya kai su ya ɓoye, ko ya kai su wuri ya ɓoye. Billahi azim, jinin da aka zubar sanadiyyar shi, billahi lazi la ilaha ba zai bar shi ya zauna lahiya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a zubar da jinin mumini ɗaya gwanda a rushe ɗakin Ka'aba.
Saboda darajar shi.
Saboda darajar jinin ɗan adam musulmi.
Amma a ce an zubar da jini, murna suke, har suna fita a kafafen yaɗa labarai suna ƙarya. So mulkin na duniya guda nawa ne, yau nawa ake yin shi a gama? Ya diba ai tarihin shi, ya aikin bankin hanya ya gama, ko gwamnan ma ya zama bayan Matawalle ya gama gwamna a shekara 8, to zai gwamnan ya gama. Kuma yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, ya sa abin da zai faru gare su gobe. So wannan abu na zo in faɗa a wannan wuri.
To, ai hira tana da tsawo, mu je.
Honorable, ranar Asabar da ta gabata an yi ɗauki ba daɗi tsakanin magoya bayan jam'iyyar ku guda biyu na APC da kuma PDP. Wai meye gaskiyar abin da ya faru? Domin mutane na
Su suna zargin
Gaskiyar abin da ya faru, Gaskiyar abin da ya faru, su dai waɗannan matasa, kowa ya sani, duk matasan da aka ɗiba a cikin garin Gusau, mazaɓu guda biyar, ko wace mazaɓa akwai mutum 200 biyu wanda ke aikin yi ko inda gwamnatin jihar Zamfara ke biya, kuma ba wuri ɗaya suke ba, suna aikin su.
ku kuna cewa su suka fara.
Hanya ce inda waɗannan ke bi su je su yi tarukansu. So amma me ya faru ba mu sani ba. Sai muka samu labarin cewa ga mutanenmu na an halba wanda ke aiki a wannan ɓangare. To abin da ya sa muka yadda, idan da mutanenmu suka je su yi faɗa ko wani abu, su ma ya kamata su je da makamai. Ina ko tunanin Ba su da komai.
Ba su da komai. Bayan kayan shararsu.
Ba su da. Idan da su suka je da makami, ya kamata a ce yan PDP ne aka halba. To su aka halba. Ina ko tunanin mutum baya ɗaukar bindiga ya mayar ita ya halbi kanshi. To idan ma mutum ɗaya an ce ya samu accidental discharge na bullet ya halbi kanshi, to sai a ce kuma wajen mutum 18 ko 19 ya accidental discharge ne?
Zai yiwu.
Kaga kenan halbin su. Idan ma wannan ma su ne misali, to su almajiran da aka halba me suka yi?
Har almajirai akwai.
Wannan wanda kaga halba a wai almajiri ne, zaune yake a cikin rami, yana riƙe da abincin shi yana ci, suka halbe shi. Yanzu haka bidiyon almajirin yana nan yana yawo a waya, za ka gan shi ana magana da shi. Ya ce shi yana zaune kawai yana cin abinci da 'yan roman shi aka halbe shi. So wannan abin shine kawai. Mu to su da suka je su yi rally cikin gida, cikin gida aka shiga? Ai da cikin gidan ne da babu da za su fita. Ka auna wannan abu na hankali.
Na.
Cikin gida suka yi rally, cikin gida suka yi taro. To wanda ya shigo cikin gida za a iya fita? Mutanen su da ke tafiya su shiga su fita, su suka same su.
To.
So wannan iya abin da muka sani abin da aka yi kenan.
So maganar cewa kun kai musu hormaki suna taro ƙarya ne kenan.
Thunder Blows Online TV.
Thunder